Mr. Arrogant, littafi na 19. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Mr. Arrogant, littafi na 19. A littafin da ya gabata, littafi na 18, mun dakata ne daidai inda sosai maganganun Akram suka shige shi. Tabbas yanda aka yi auren bai sani ba, haka ita ma ba ta san da wannan maganan auren ba. To in ta ce ma ba ta son kafa, wata zuciya ta tambaye shi, jiya zuciyarsa ya tsinke, wata zuciyar kuma ta ce to ai kai ma ba son ta kake ba, kawai dai biyayya ne a matsayinka na yaro mai biyayya ya sanya ka ka amince da auren. A littafin da ya gabata ma saurare auren ne muka dakata idan har ba na manta ba. To yanzu kuma za mu ɗaura. Littafin ya samu rubutu daga Real Isha wanda ni Sadiq Namiji nake karanta muku shi. Ganin bai ce komai ba yasa akan ɗin miƙewa, domin dai shi duk a tunaninsa aure ne baya so, shi yasa ma ya shiga damuwa, kuma ya faɗa masa abin da ya kamata daidai misali. Fatansa dai Allah ya sa ya amfani da shawaran da ya bashi. Akram ya kira sunan sa a hankali kamar ma wani mai ciwon baki. Juyawa Akram ɗin yayi tare da zaman gefensa domin dai ya lura akwai magana a bakin shi. Kusan mintuna 2 ya gagara ce masa komai. Ido Akram ɗin ya zuba masa yana kallon yadda yake motsi. Ya kasa magana kamar ma wanda ma aka fusgo maganan daga bakinsa ya fito da ita, ya ce yanzu abin da ta yi ya dace saboda Allah a ce da aure na akan ta take haɗa jikinta da wani sunduki wanda ma ba muharraminta ba ne? Ya ƙarshe maganan zuciyarsa na masa raɗaɗi. Akaram kan bai yi mamakin jin kalaman MD ba, kasancewar kallo ɗaya za ka yi masa ka hango tsantsar ƙaunar Jahida a ƙwayar idanuwansa, sai dai fa ya yi mamakin zafin kishin da ya nuna lokaci ɗaya. Murmushi mai sauti Akaram ɗin ya yi cike da zolaya ya ce, "Au, mutumi na ka ce fushin da kake yi ma kenan, wani ya riga ka rungume ta. Ai ni a tunanina ma auren ne baka so, kake wa haɗa gidan sama da ƙasa. Ashe ma ba shi ba ne, kana nema ka tarwatsa ma kanka zuciya. Ka dai bi a hankali, dan da alama ma wacce kake ma bata san ma kana yi ba." Ya ƙara shi maganan yana fashewa da mugun dariyan shakkiyanci. Ganin yadda MD ya yi kicin kicin da fuska, filo da ke kusa da shi ya ɗauka ya jefa wa Akram ɗin yana hararansa da dara-daran idanuwan da suka ɗan yi ja, alamar da yana cikin damuwa. Miƙewa Akram ɗin ya fice daga ɗakin yana dariya ya ce, kai dai ka je ka nemi soyayyarta, ba wai dai ka tsaya kana muzurai ba kamar ma wani zaki. Ba a yi ma mace haka wallahi. Murmushi ne ya kubce masa for the first time tun da gari ya waye. Komawa ya kwanta ya lumshe idanuwansa. Miƙewa ya ɗauki wayarsa, hotunan da ya ɗauke ta tare, ko in ce suka ɗauka tare, ya tsura wa idanuwa yana kallon yadda Allah ya mata baiwar kyau. Wani farin ciki ne ya lulluɓe masa zuciya tunawa da a yanzu ita mallakinsa ce, halalinsa. Ran shi ne ya ji ya ɓaci tunawa da rungumar da Jahida ta yi wa Mubin. Ya ɗau alƙawarin muddin suka haɗu wallahi sai ya hukunta ta. Da wannan tunanin bacci ya awon gaba da shi ba tare da ya shirya ba. Kafaɗarsa da aka dafa ne ya sa shi juyawa a ɗan firgice, kasancewar ma bai san da shigowarsa ba. Cike da damuwa baba ya ce, ya muke, me yake damunka ne? Tun da dai muka dawo daga kotu ma, na lura ma kana cikin damuwa. Don Allah ka daure ka sanar da ni ko ina da shawaran da zan baka akai. Ya ƙarshe magana cike da damuwa. Ya tsani ganin ɗan uwan nasa a cikin halin damuwa. Numfasawa Abu ya cike da damuwa ya ce, Yusuf, duk duniyan nan bana da ɗan uwa kuma bana da abokin shawara sama da kai. Ya sake numfasawa a karo na biyu ya ce, tun sanda ma na rabu da Fadila nake da na sani a kullum. A kullum daren duniya da ita nake kwana nake tashi. Ƙaunarta a cikin raina yake. Na yi da na sanin abin da ya faru. Na so a ce na saurare ta a sanda take kuka take bani haƙuri, domin dai na fi kowa sanin wace ce Fadila. Na san abin da za ta aikata da wanda ba za ta iya aikatawa ba. Amma sai na bi huɗubar shaiɗan da ruɗin zuciyata na kore ta. Tun lokacin da ta bar gidana ba daɗewa ba nake neman ta amma ban sani ba. Na yi baƙin ciki, na yi kuka, na yi da na sani ya fi a ƙirga. Tun ranar da Fadila ta bar gidan nan ban sake sanya ta idanuwana ba sai yau. Yusuf, ban taɓa da na sani irin na yau ba. Shiru yayi na wasu mintuna sakamakon zafin da zuciyarsa ke masa. Kana ya ce, a yau ba abin da nake hangowa idanuwan Fadila face tsana, ko kallon inda nake ma ba ta sanyi. Fadila mai tsananin so da ƙaunata, wai yau ita ce ta ƙi kallon ma inda nake. Ko dan ɗanta ko ɗan da ta haifa ma ta ƙi ta kalle shi. Duk da na san tana son ta gan shi. Ya ƙarshe maganan hawaye na fita daga idanuwansa. Kafaɗarsa baba ya dafa cike ma da rarrashi ya ce, yaya, ban ga laifinka ba akan abin da ka aikata, saboda kowaye ya zo ya ga matarsa a wannan hali dole ya ɗauki hukuncin da ya dace. Kuskure ɗaya ka aikata shine saki ukun da ka mata, sannan ka kore ta tamkar ma wata dabba, bayan ma ka san Ba ta da kowa a wajen. Wa kake tunanin ma za ta nufa a sannan? A gaskiya yaya, ba zan ɓoye maka ba. A wannan lokaci ko ni ban ji daɗin abin da ka aikata ba. Sannan ka ko Ƙur'ani aka bani zan iya rantsewa kan Fadila ba za ta aikata hakan ba. Domin dai duk inda ake neman nitsatsiyar mace, kamilar mace, to ta Fadila ta kai nan. Da akwai dai lauje a cikin naɗi. Duk da zato dai an ce zunubi ne, amma ni ina zargin da sa hannun Rabi a cikin wannan al'amari, domin dai akwai wata rana tana toilet tana wanka, wayar ta ya ɗauki ruri, kamar ma ba zan ɗaga ba sai kuma na ɗaga. Kafin na yi sallama na ji muryar wani na cewa, "Ki ni za ki rena wa hankali? Ki sa in yi wa mace sharri sannan ki ƙi biya na? Kin san hatsarin da ke cikin aikin da na aikata miki kuwa? Kin san wani irin hukunci za a yanke min? To wallahi muddin kika ƙi biya na ba, to sai na tona miki asiri." Ji ne an fincike wayar, ina juyawa na garabi cikin ba da umarni ta ce in fita a ɗakin. A wannan lokaci ba zan iya musanta mata ba. Hakan ne ya sa ni na fita. Ko da na fita ma sai na laɓe a jikin ƙofa. Ina ji tana cewa, "Ka jira ni, zan zo yanzu yanzu." Amma san ma ban ji me na wayar ma ke ce mata ba. Tun daga sannan na ɗaura ayar tambaya akan Rabi, sai dai fa ko da wasa ban sake ganin wata alama ba. Murmushin da ya fi kuka ciwo abun ya ce, "Ni da idona na ga Rabi, da idona na kalle ta a wannan yanayi. Na ga alama." Murmushin da ya fi kuka ciwo abun ya ce, "Ni da idona na ga Rabi, na baiwa mutumin da na gan shi a ɗakin Fadila kuɗi. Babu shakka da sa hannun Rabi a cikin wannan al'amarin, na ganta tana bashi kuɗi, tabbas tabbas an yi haka. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ma na kasa aure a rayuwata. A duk sanda na tuna irin abun da na yi wa Fadila, nakan ji baƙin ciki a raina. Nakan yi mata uzuri. Nakan yi kuka, haƙiƙa na cutar da Fadila." Cike da tausayin ɗan uwansa ya ce, "Kar ka damu yaya, insha Allah za mu je ka ba wa Fadila haƙuri, sannan ka nemi yafiyarta. Ina da tabbacin komai yayi zafi maganin shi Allah, insha Allah komai zai yi sauƙi. Sannan Fadila za ta yafe maka insha Allah. Kaga idan da rabo ma, kaga ta dawo ku ci gaba da renon ɗanku." Ya ƙarshe maganar da murmushi a fuskarsa. Sosai Abu ya ji daɗin kalaman na ƙanin nasa, ya ce, "Amma Yusuf, bana tunanin Fadila za ta dawo gidana. Kar ka cire rai da ikon Allah." Yusuf ya ce da shi. Bai ce komai ba face murmushin da ya yi. Sallama suka yi sannan baba ya fice. Yana fita da rai babban masallacin da ke unguwarsu ya je ya bai wa limamin kuɗi masu yawa kan a taya sa da addu'a. Karɓa limamin ya yi, ya ce insha Allah za a yi saukan Alƙur'ani. Sannan za a sanya a yi yanka a cikin addu'o'i za a yi. Godiya baba ya yi sannan ya wuce wani tsangayar almajirai ya je, nan ma kuɗi ya baiwa mutane sosai akan a taimaka masa da addu'a. Aƙalla sai da baba ya je waje biyar inda za a yi masa addu'o'i da saukar Alƙur'ani mai girma domin dai shirin ɗan uwan nasa da matarsa. Sannan kuma a yi addu'a domin sharrin Rabi ya warware, domin yanzu ya fara shiga hankalinsa, sai dai fa ko ta yaya ko da ya ta masa abu baya iya ɗaukan mataki akai. Hakan ne ya sa ma yanzu ya tashi tsaye da neman taimakon Allah akan Allah ya karya sihirin. Lokacin da Jahida suka isa gida, direct part ɗinta ta wuce, yayin da Mubin da Anti Fadila suka wuce nasu part ɗin. Tana isa ta faɗa kan tangamemen bed ɗinta ta haye. Hawaye yana zuba daga kyawawan idanuwanta, yaushe rabon da ta kwanta akan bed ɗinta. Hannunta ta sanya ta ɗauki wayarta da ke gefen filo, wanda tun ranar da MD ɗin ya yi arresting ɗinta yake wajen a caji. Ta sanya shi dama lokacin. Sannan ta shiga toilet ta watsa ruwa, tana fitowa ta buɗe zip ɗinta, wando tirikwata ta ɗauka baƙi tare da riga mara hannu white ta sanya. Ba ƙaramin kyau shigar ya yi mata ba, ko dan shine ma shigar da ta fi so oho. Kwanciya tai tana ta lumshe idanuwanta. Haka bacci mai daɗi yayi awon gaba da ita cike da mafarkin MD. Ɓangaren Anti Fadila ma wanka ta yi ta shirya, sannan ta ciro wayarta, namban ƙawarta ta Hajiya Akila ta kira, wacce ta yi fice a ciki da wajen Maiduguri wajen gyaran amare, kama daga dilka, gyaran jiki, maganin mata masu kyau da inganci, turarukan wuta da humra masu daɗin ƙamshi kai.
Komai da kuka sani ta mallaka. Bayan sun gaisa ne Anti Fadilan ke sanar mata kan cewa za ta zo ta yi wa ‘'yar ta gyara na gani na faɗa. Daga ɗayan ɓangaren kuwa Hajiya Akila ta yi shewa tare da cewa ai dole ma abu namu maganin a kuɓe mu, dole ne in gyara ‘'yata yanda za ta zamto tauraruwa a wajen mijinta. Murmushi Anti Fadilan ta yi tare da cewa to Allah ya kawo ki lafiya, amma gobe za a fara dan abun ya zo a ƙurarren lokaci. Tarewa ya rage saura 2 weeks. Murmushi Hajiya Akila ta yi tare da cewa kar ki ji komai. Ko saura kwana 2 ne ma dole a yi mata shiri na musamman wanda ma za ta gigita mai gidanta ta zamto tauraruwa a cikin taurari. Cike da farin ciki Anti Fadilan ta ce na gode sosai, shi yasa ma nake alfahari da ke. Sallama suka yi akan gobe za ta zo ta fara gyara. Bayan sun gama wayar ne Anti Fadilan ita ma ta je ta kwanta cike da tunani. Mubin na shiga ɗaki ya fashe da kuka mai tsuma zuciya yana Allah wadare da halin mahaifinsa. Hakika Uncle Kabir ya cuce shi ya kuma cutar masa da rayuwa. Zama yayi yana tunanin sakarcin da ya dinga yi a baya. A haka ya ɗauko casba ya fara istighfari yana kuka yana roƙa wa mahaifinsa gafarar Ubangiji. Bayan kwana 2 alhamdulillah komai ya fara dawowa daidai a ɓangaren Yusuf, domin dai asirin da Inna Rabi ta yi masa ya fara karyewa sakamakon addu'o'i da aka duƙufa wajen yi masa. Cikin ikon Allah yanzu komai yana tafiya daidai, sannan ya tanadi hukuncin da zai yanke mata da zaran ya gama dawowa normal. Abu da Baba sun shirya tsaf don zuwa baiwa Anti Fadila haƙuri a bisa abubuwan da suka faru a baya. Har sun fito za su tafi Baba ya tsaya kallon Abu ya ce ya kamata fa yaya mu tafi da Mujahid domin dai shi ma ya nemi albarkan uwarsa, sannan su shirya tsakaninsu domin dai na lura Rabi ta cusa masa tsanar mahaifiyarsa. Abu bai ma musu ba ya amince da maganan Baba. Komawa ya nufi faɗin Mujahid lokacin da ya shiga Mujahid na shiga yana shirin fitowa ba tare da ya ce da shi komai ba ya ce zo mu je karaka ne. Babu musu MD ɗin ya bi bayansa, yana zuwa ya ga Akram jikin mota yana danne-danne a wayarsa. Kasancewar Abu ya kira sa kan su je tare. Hannu ya miƙa masa suka yi musaba sannan suka shiga mota suka nufi GRA. Tun da suka shiga unguwar MD ke bin wajen da kallo ya rasa ma me ya kawo su wannan unguwar. Kasancewarsa mutum ne mai ra'ayi wanda in ba ka san shi a cikin lamarinka ba baya sanya kansa. Haka komai zai kansa gabansa gadi yake yi. In ba ka ce da shi ƙala ba to ba zai ce da kai kanzil ba, bare ma ya shiga lamarinka. Hon Akram ya a gaban wani tangamemen gida wanda ma ya jiku da naira tamkar ma ba a san darajarsu ba. Kai da kallon wannan gidan ma ka san mamallakinsa ba ƙaramin attajiri ba ne. Da sauri gate ɗin ya wangale musu, girman ne ya buɗe. Suka kutsa hancin motocinsu cikin gidan. Parking Akaram ya a parking space zama ya gyara ma motar ba tare da ya fito daga motar ba shi ma. So yake ya fita ya sa gate man ɗin ya yi musu iso zuwa wajen Anti Fadila, amma dariyar da ke cin sa shi ya hana shi fita. Kunshe dariyar da ke cin sa yayi ganin yadda MD ɗin ya wani ɗaure fuska ganin inda suka zo. Cike da tsokana Akram ne ya ce malam gwara ma fa ka saki fuskar ka. Ka wani ɗaure fuska kamar ma baka son zuwa nan ko ma ka fi kowa ma murnan zuwa. Ko dan kaga sahibar taka na sani ai. Har MD ya buɗe baki da niyyar bashi amsa ya fasa sakamakon muryar da ya karaɗe compound ɗin gidan baki ɗaya. Da gudu-gudu ta fito. Ko ina na jikinta yana motsa kasancewar rigar da ke jikinta roba ce kuma ma babu ko bra a jikinta. Rigar ya bi lafiyayyen hips ɗinta ya kwanta. Kanta babu mayafi sai baƙin gashinta da ya baje akan gadon bayanta sai sheƙi yake. Fuskar nan na fitar da wani irin annurin dara-daran idanuwanta sun sake haske da su kamar ma madara. Gudu take yi yayin da kowane gaba na jikinta ke sake motsawa cike da shagwaban da ya zame mata jiki. Ta ce Allah ya Mubin ba zan yadda ba sai ka bani abuna, ta faɗa tana tura madaidaicin bakinta. Dariya Mubin ke yi mata yana sake ƙara gudun sa tare da cewa na ƙin baki ɗin. Mun mata ce nawa ne karin bakin. Yanzu da haka suke kiran Anti Fadila domin dai tun ranar ma da suka dawo suka yanke shawaran kiranta ma da Mamma domin dai shine sunan da ya dace su kira ta da shi domin ita ce garkuwansu. Ya faɗa yana mai fashewa da dariya ganin yadda ma take ƙoƙarin kama shi amma ta kasa. Wani irin malolin baƙin ciki ne ya ziyarci zuciyar MDG yake kamar ma zuciyarsa ma zai fashe tsabagen ɓacin rai. Akaram da ya lura ma da halin da ake ciki sai ya yi saurin cewa iye kaga amarya, kaga amaryanka kuwa. Cike da basarwa ya ce lallai ma amarya bata da matsala, kaga yadda take ba ma abun nan farin ciki tana tunaninka kuwa ma anya. Ya faɗa yana mai fashewa da wata dariya ganin har yanzu Jahida sai zagaye gidan suke yi kamar ma ba sa da wata matsala. Kasancewarta Kasancewar tun dawowansu Mubin da Jahida suka shirya tamkar ma babu wani abu mai suna soyayya da ya taɓa ma haɗa su. Ya riƙe ta tamkar ma ƙanwarsa wacce ma suka fito ciki ɗaya, haka ita ma ta ɗauke shi a matsayin yayanta. Suna mutunta juna. Yanzu nan abun da Hajiya Aƙila ta haɗa mata na kankana da madara ne Anti Fadilan ta ajiye. Shi ne Mubin ɗin ya ɗauka ya hana ta, wai shi ma sai ya sha. Anti Fadila sai dariya take ta yi musu, ta ce sun fi kusa, ita ba za ta ci tsakanin 'yan uwa ba, ta zo ta ji kunya. Shi ne fa Jahidan ta riƙe kan cewa wai sai ya bata, yana ƙwacewa ya fita da gudu. Shi ne fa ta bi shi suka fito zagayowa gida, a sai oga zai gani. Harara MD ɗin ya maka masa tare da cewa wallahi ta bar zaman gidan nan, ta bar zaman gidan nan daga yanzu. In ma ban da rashin hankali da auren nawa akan ta za ta tsaya ma tana biye wani ƙato, ƙaton banza suna sakarci. Shi dai Akaran banda dariya kawai yayi yana fita daga mota. Juya Mubin ɗin yayi daidai da fitowar Akram daga motar kenan, dakatawa yayi daga gudun da yake, har ma Jahida ta ƙaraso kusa da shi tana dariya. A hankali ya ce, "Mun yi baƙi." Cak ta tsaya tana kallon inda Mubin ɗin ya nufa. Akram ta hango tsaye yana murmushi, ita ma martanin murmushi ta mayar masa tana nufar inda yake. Hannu Mubin ɗin ya miƙa Akram suka yi musabaha, kasancewar tinted glass ne a motar yasa Jahidan ma bata lura ma da su Abbu da ke cikin motar ba. Kafin ta ce wani abu ma Akram ya ce, "Amarya, ba kya laifi ko da kin kashe ɗan masu gida." Murmushi tare da gaishe su ta yi. Buɗe motar akai, Abbu ne da Baba suka fito. Da sauri ta tsuguna ƙasa cike da kunya ta gaishe su. Amsa suka yi cike da walwala suna sanya mata albarka. Kasa tashi ta yi sakamakon wani matsanancin kunya da ya lulluɓe ta na ganin shi da suka yi a haka babu mayafi. Mubin ma tsugunawa ya gaishe su sannan ya yi musu iso zuwa cikin falon baƙi. Sai da ta ga sun shiga sannan ta tashi tana sauƙi ajiyar zuciya, ba ƙaramin kunya ta ji ba ganin da Abu ya yi mata babu hijab a jikinta. Duk abin da take yana kallon ta ƙasa ƙasa. Ɗauke idanuwa ya daga kanta sakamakon ma wani irin saitaccen kyau da ta yi masa. Ji yake kamar ma ya ɗauke ta su tafi. Hankali ta miƙe da niyyar ma tafiya, ganin su Abu sun shiga, ji ta yi ma an finciko ta ta baya. Haɗa ta da jikin mota yayi yana binta da wani kallo mai cike ma da ma'anoni masu yawa. A tsorace ta juya tana kallon sa don ma bata yi tsammanin maganinsa ba. Amma ƙamshinsa ya sanar da ita wane ne. Haɗa ta yayi da ƙirjinsa ya matse ta a jikin mota, da ƙyar dai take jan numfashi sakamakon sake matse nauyin sake matse mata abin nan da yayi da nauyin abin jikin shi. Idanuwanta ne suka tara ƙwalla a ƙirji. Ƙirjinta sai zafi yake mata kasancewar ma ba idanuwanta ne suka tara ƙwalla a ƙirji na faɗa? La. Idanuwanta ne suka tara ƙwalla. Ƙirjinta sai zafi yake mata kasancewar ma babu bara a jikinta, gashi ma ya sake mata nauyinsa. Ai da ƙyar ta ce, "Ka gani, don Allah ka ɗaga ni, wayyo Allah zafi." Bai ce da ita komai ba sai zubawa kyakkyawar fuskar ta ido da yana ganin ma yadda ta bi ta ƙara kyau a cikin kwanaki 2 kacal. Idanuwansa da suka canza kala da tsaban jaraba ya buɗe su a kanta har sun canza kala. Cikin wata iriyar murya mai cike da tsantsar so da ƙauna ya ce, "Waye ya baki izinin rungumar mijin da ba naki ba har kuke guje-guje a cikin gida? Sannan wannan shigan ya kamata ki a matsayinki na matar aure?" Ya faɗa yana nuna yadda rigar ya bi jikinta. "Ko da yake ma ke ma baki san ma darajar aure ba ko?" Ya faɗa yana bin chest ɗinta da wani kallo yadda suka cika rigan tamkar ma za su fasa su fito sakamakon matse ta da rigan yayi. Hakan nan a saman rigan za a kalle alaman abun ɗin. Cike da tsiwa ta ce, "Ni dai ka ɗaga ni, wace ce matar auren? Ni ba matar kowa ba ce." Ta faɗa tana ƙoƙarin ture shi daga jikinta. Hannu ya sanya a waist ɗinta ya janyo ta zuwa jikinsa yana binta da wani mugun kallo mai cike da sha'awa. Bakin da take yi masa tsiwon ya tsura wa idanuwa, wani maganaɗisu na jansa zuwa gare ta. So yake ma kawai ya tsotsi wannan bakin nata ko zai samu ma natsuwa. Tun sanda ma ya sanya hannunsa a waist ɗinta take ƙoƙarin ture shi sakamakon wani yanayin da ta shiga ta fara ji a jikinta. Ga ƙamshinsa mai tafiya ma da duk wani natsuwarta. Cikin rawar murya ta ce, "Wai me haka kake wani rirriƙe ni? Ni fa bana son irin wannan abun da ka sake ni, kar wani abun ya zo, kar wani ma ya zo ya ga abun da kake ka sani jin kunya." Ta faɗa babu alaman wasa a tattare da ita. Wani muskilin murmushi ne ya sake ya ce, "Kika ce kar in ji miki kunya ko? Kar in ja ki ji kunya ko? Sannan kika ce ma ba auren ko akan ki ko? Yanzu zan nuna miki ke matar aure ce, matar auren matawa." Bai jira amsar ta bai juyar da ita jikin motar yana ƙoƙarin manna bakinsa akan nata. Runtse idanuwa ta yi tare da gumtse bakinta. Murmushi ya sake sabuwa ya fara tsotsan saman abun nan nata yana cusa harshensa a tsakankanin bakinta yana wani tsotsa.
Ya ɗauki kusan mintuna 3 yana mata haka har ya yi nasarar ma tura harshensa cikin bakinta. Cikin sa'a ya kamo lallausar harshenta cikin wani salo ma da shauƙin ƙauna harshe tare da labbanta sanya kan breast ɗin ne murza a cike da ƙwarewa. Wani irin magana ɗisin daɗi ne take ji wanda tunda take bata taɓa ma jin abun nan ba. Bata san ma sanda ma ta kama harshen cikin abun nan wanda ita kanta kasu wanda suke abun nan ma sun riga da sun tafi tun yaushe. Kamar ice cream yayin da ta sanya hannunta tana shafa lallausan sumar kansa zuwa bayansa. Ganin suna neman faɗuwa a ƙasa ne fa ya sanya shi buɗe motar tare da kwantar da seat ɗin motar, ya kwantar da ita sannan ya danna lock. Cike da shauƙin ta ya fara aika mata da wasu zafafan romancing masu wuyar mantawa. Ta saman rigan ya kama nipple ɗinta yana matsawa tare da yawo da hannunsa a sassan jikinta. Tsaban daɗin da take ɗiban ta ma bata san sanda ma ta cusa hannunta a cikin ƙirjinsa ba, tana shafa lallausan gashin da ke kwance a wajen. Wani irin daɗin abin da take masa yake ji fiye da tunanin mai saurare. Suna shiga falon baƙi, Mubin ɗin ya cika musu gabansu da kayan fruits da snacks da minerals, sannan dai ya kalle su da murmushi a fuskarsa ya ce, "Bismillah ku, ku sanya albarka. Bari in shiga ciki na kira muku momina." Murmushi Abun yayi ya ce, "Mun gode Malam Mubin, Allah ya yi maka albarka." "Amin summa amin, na gode. Bari na kira ta." Yana gama faɗin hakan ya fice. Abu da tunda suka shigo zuciyarsa ke tsinkewa, daurewa kawai yake, amma fa bai san ma da wani ido ne ma zai kalli Anti Fadila da addu'arsa Allah dai ya sanya mata yadda ta yafe masa kurakuran da ya aikata. Dafa kafaɗarsa baba yayi cike da kulawa ya ce, "Kar ka damu yaya, insha Allah za ta yafe maka, kai dai ka dage da addu'a." Yaƙe yayi tare da cewa, "Nagode Yusuf, Allah ya bar zumunci, Allah ya jiƙa magabatanmu." "Amin yaya," Yusuf ya faɗa a ransa. Yana addu'ar Allah ya sa Fadilan ma ta yafe mishi dan ma dan uwansa ko zai samu natsuwa, haka yake ta yi. Mubin ya nufi dare sashen Anti Fadila ya shiga da sallama a bakinsa. Amsa suka yi ita da Hajiya Akila da ke hada-hada tana haɗawa Jahida dilka. Kallonsa Anti Fadilan ta yi da murmushi a fuskarta ta ce, "Ina ka baro Jahida?" "Ina ga tana ɗakinta. Kin yi baƙi, iyayen mijin Jahida ne suka zo." Ji ta yi zuciyarta ya tsinke wanda har Mubin ma sai da ya lura ma da hakan, cike da kulawa ya ce, Me ya faru mumma?" Yaƙe ta yi tare da cewa, "Babu komai, je ka, gani nan zuwa." Amsawa yi sannan ya fice. Miƙewa ta yi jiki a sanye sannan ta shiga bedroom, dogon hijab ɗinta ta sanya ta fito. Sallama ta yi wa Hajiya Akila akan tana zuwa sannan ta fice. "A dawo lafiya," ta ce da ita tana ci gaba da kwaɓa dilkan da ke a hannunta. Kallon Akaram Abu ya yi cike da kulawa ya ce, "Ina Mujahid?" "A mota na baro sa, maybe ma waya yake amsawa." Ɗaure fuska Abu ya yi, "Ka ji min sakarcin banza, maza je ka kira shi kafin da ƙaraso." Miƙewa Akaram ɗin ya ce, "A yi haƙuri Abu, bari in kira shi." Ficewa ya nufi wajen motar yana tunanin ina ma MD ɗin ya shiga. Tsayawa ya daga compound ɗin gidan ya yi dialing ɗin namban MD. Ganin yadda yake sucking lips ɗinta tare da matsa mata boobs ɗinta ya sa ta fara ture shi tana hawaye don ba ƙaramin zafi suke mata ba. Kin sake mata baki sai ma sake tsotsa yake kamar ma wanda ma ya samu sweet. Ƙaran wayarsa ce ta karaɗe cikin motar amma bai ɗaga ba. Har ya yanke wani kiran ne ya sake shigowa a karo na biyu, da ƙarfi ta ture shi tana hawaye. Komawa yayi da baya ya jingina a jikin seat ɗin mota yana sauke numfashi kamar ma wanda ma ya tsere. Kuka ta fashe da shi jin yadda bums ɗinta da lips ɗinsa abun da nata da abun can nata suke zafi. Ga zugi tsaban matsan da MD ya musu. Hannu ta sanya akan bakinta, ji ta ma sun kumbura. Ai kuwa ta miƙe ta fara dukan sa ƙirji tana kuka. "Allah sai na haɗa ka da mumma. Ni za ka yi wa mugunta ko?" Ta faɗa cike da kukan shagwaɓa. Wani irin feelings ke taso masa wanda ma bai san daga inda ma yake fitowa ba. Bai ma yi wata wata ba kawai ya sake janyo ta tare da ɗaura ta akan cinyarsa. Bakinsa ya sanya akan nata ya shiga kissing nata da zafi zafi fiye ma da na farko. Hannunsa ɗaya ya sanya ta saman riganta ya kama dukiyar fulaninta da suke ciki kamar ma za su fasa rigan su fito. Motsawa yake cike da ƙwarewa yayin da ɗayan hannun nasa ke shafa sumar kanta zuwa gadon bayanta. Gilas ɗin motar da ake ƙwanƙwasawa ne ya sa shi sake mata baki amma bai daina murza mata kan breast ba. Ɗaga rinannun idanuwansa yayi wanda ma suke cike ma da zallan sha'awarta. Wayarsa ce ya ɗauki ruri a karo na barkatai. Picking yayi ba tare da yayi sallama ba, cike da girmamawa Akram ɗin ya ce, "Sir, in ka shiga Abu in ina ka shiga ne? Abu na neman ka."
Cikin wata murya kamar ma nan mashaya ya ce, "Gani a cikin mota, yanzu zan fito." Akaram ba yaro bane, yana jin muryar MD ya gane halin da ke ciki. Murmushi yayi tare da kashe kiran, da sauri ya bar jikin motar, yana gode wa Allah da ya sa ma bai buɗe ba. A hankali ta sanya hannuwanta tare da danna lock ɗin ba tare da ya ganta ba. Cikin hanzari ta fice daga motar ɗin tare da banko mai ƙofar, da kallo ya bi bayanta. Kasancewar bai ji sanda ta buɗe motar ba, sai fitanta kawai ya gani, ya girgiza kai yana tunanin laushi da zaƙin bakinta kamar ma wacce ma aka zuba wa zuma a ciki. Akaram na jin ƙaran bugun murfin motan ina, amma bai juya ba saboda baya son ya juya yayi mugun gani. Ta gefen ido ya hango ta da gudu-gudu ta shige cikin sashinta. Direct bedroom ɗinta ta wuce tana gode wa Allah da babu wanda ya ganta. Ya daɗe a motar bai fito ba har sai da ma ya ji ya samu natsuwa kafin nan ya fito. A hankali ya nufi ɗakin da su Abu ke ciki. Da sallama ya shiga ɗakin, yana shiga Anti Fadila na shigowa. To lallai kan. Yana shiga Anti Fadila na shigowa, lallai fa akwai ta kenan. Sai an jiman ku ko?